Yauwa, Alhaji Mamuda ya ce da idonsa ya riga ya ga bayi an jejjera su a nan kasuwar Kurmi a 'yan bai. Kuma yake cewa ko da yake a cikin 1965 aka hira da shi, amma ya ce a yanzu ana sai da asabari da tabarmi a wajen. To wataƙila ya ce har akwai masallaci a wurin. Ya ce da idonsa yake ganin an fito da bayi an jejjera su a zazzaune. Kuma ba a cika fitowa da su ba dama sai yamma ta yi liƙis, lokacin da an sami inuwa a inda za su zauna. Kuma wani abu da ya ja hankali na, ya ce karin maganar nan da ake cewa "tashi in ganka ma da ladanta", a nan ta samo asali. Saboda yawanci masu sayan bayin idan sun riga sun zo sai su ce, "Malam miƙe," sai bawa ya miƙe ya ɗan yi ‘yar tafiya, idan ya riga ya dawo to zai zauna. To sai shi kwastoma ɗin sai ya sa hannu a aljihu, yakan ɗan fito da wuri kamar guda 15 sai a bashi ladan wannan miƙewar da ya yi kuma aka gan shi. Wato an jima ana bauta har bayan da Bature ya zo. Kuma ba abin mamaki ba ne idan ya riga mutumin da ya ce an haife shi 1800 lokacin yaƙin basasar Kano da 94, yana da wayon da duk zai fuskanci abubuwan da aka riga aka yi. An jima ana bauta, domin duk da Bature ya zo 1903 kuma an hana a yawancin ƙwaryar birni, amma fa an ci gaba a ɓoye. Domin mutane da yawa sun riƙe bayinsu a matsayin aure. Kuyangi ne dama suka riga suka siya. Ba dole ba ne shi Bature ya iya gane cewa waɗannan bayin ne, amma sun daɗe suna yaƙi ba musamman Mr. Caro, don shi kansa Alhaji Mamuda Ƙoƙi ya yi magana ya ce Mr. Caro sai da ya ta tafiya har Ƙaraye, saboda daman Ƙaraye tana daga cikin manyan santocin da ake cinikin bayi tun kafin zuwan Bature. Yawanci bayin kuma daga Adamawa ake kawo su. To akwai manyan diloli, musamman Mr. Caro, in ji Alhaji Mamuda Ƙoƙi, ya je har Ƙarayen ya sadu da su waɗannan masu cinikin bayin. To wani abu da ya ɗan ja hankali na shine yadda aka yi da bayin bayan, ko da yake na ga takardu da yawa wanda suke nuna akan an yi shekaru, don har cikin wajen 1920 da wani abu ana samun bayin waɗanda suke a hannun mutane. Idan an riga an kama sai a ƙwace su. To yawancin yadda aka yi, kamar shi da Alhaji Mamuda ya ce mata musamman ƙanana an rarraba su gidajen mutane. Wani a bashi biyu wanda zai iya fa kenan. Wani a bashi biyu, wani ɗaya, wani har uku. To shi ma Alhaji Mamuda ya ce a gidansa an riga an kawo mata guda biyu, kuma duk a gidan aka yi musu aure, har girmansu aka yi musu aure, aka zama kamar 'yan uwa haka irin waɗannan abubuwa. To lallai malam an yi rayuwa wata za a iya cewa mai ban tsoro, amma haƙiƙa an sha wuya a waɗansu abubuwan. Saboda shi tarihi ba koyaushe yake tafiya a cikin, idan an ce da mutane su ɗauka kamar ai wannan da ɗin jin daɗi mutane suke. Mutane sun sha wuya matuƙa da gaske fiye da.